Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana fatan alheri. Ci gaba da tarjama ko karatun wannan littafi Bulugul Maram da muke gabatarwa a takaicen takaitawa. Karatunmu na baya mun tsaya ne a hadisi na bakwai, hadisin wannan mutumin nan da wanda yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa manzon Allah ya hana an taktasila almar'atu bi fadlir rajul, mace ta yi wanka da ruwan da namiji ya yi wanka ya rage, sannan kuma shi ma awin rajuli bi fadlil mar'a, ko kuma namiji ya yi wanka da ruwan da mace ta yi wanka ta rage. Sai ya ce wal yaktarifa jami'an, su yi wanka tare, su kan fato su ɗibo tare. To yau za mu tashi daga hadisi na gaba, hadisin Abdullah dan Abbas. Shi ne malaka cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, take cewa manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata a gare shi, kana ya kasance yaghtasilu, yana wanka, bi fadli Maimuna, da falalan da ruwan da Maimuna ɗaya daga cikin mata ta yi wanka ta rage. Manzo Allah ya kasance yana yin wanka da ruwan da ta yi ta rage ko, radiyallahu anha, Allah ya kara mata da akhrajahu Muslim. To hadisi sai yake nuna akan cewa wancan hanin da aka yi na makaruhi ne, ba na haramun ba ne ko. Yau hadisin baya na wancan mutumin kenan wanda muka karanta a karatunmu na baya. Wali ashabi sunan, haka wajen ashabu sunan, idan aka ce ashabu sunan su ne Ibn Nisa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, Tirmizi, su ne ashabu sunan duk inda aka ce ashabu sunan. Amma wajen Bulugul Maram ya ce ya kulu akhrajahu al-arba'a, amma duk inda kaga ashabu sunan su ne ake nufi. Suke cewa sun ruwaito hadisi akan cewa iktasala ba'du azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, sashin wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi wanka fi jafnatin, a cikin wani akwashi haka ko kuma wata kwarya haka babba ko, shine jafna ko, amma akan ce jafna kuma ɗan ƙaramin rijiya haka ko, kamar ya amaluna lahu ma sha'u min mahariba wa jifan, jam'i ne na jafna ɗin kima. Jafna yar gora haka, ai yar akushi ko kuma ce wata kwarya haka. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah zo fi ko, faja annabi sallallahu alaihi, faja liyaghtasila mina, sai manzo Allah ya zo dan yayi wanka daga wannan akwacin. Faqalat lahu, sai ta ce mai inni kuntu junuba, sai wanda ta yi wankan ta ce ni na kasance ina da janaba fa, ma'ana ruwan da ta riƙe din kenan take gaya mai. Faqala, sai manzo Allah ke cewa innal ma'a la yujnib, ai shi ruwa baya yin janaba ko baya zama to mai janaba. Kasancewa kina da janaba kin wanka da ruwa kin rage shi, wannan wani abu ne daban ko. Yawa sahahu Tirmizi wa Ibn Khuzaima, duk da yana nuna akan cewa makaruhi ne kawai, ba haramun ba ne. Kara hadisi na farko kenan ko. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ke cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ke cewa duhuru ina ya hadikum, tsarkakan ɗaya kwaryan ɗaya daga cikin ku ko kwanon ɗaya daga cikin ku, idza walaga fil kalbu, idan kare lallage a ciki ya sha ruwa da gefen harshe ɗin nan, shine alwulugh kenan da Larabci, ay yaghsilahu sab'a marrat, ya wanke wannan kwanon nan ko wannan akwacin nan ko abunda ko roba ce, ya wanke ta sab'a marrat har tsawon so bakwai, so bakwai ko. Ulahunna biturab, farkonsa da kasa, ma'ana zuba ruwan farko, in ya zuba ruwa da farko sai ya sa kasa ya hada ya goge ya goge, ko kuma a'a ya sa ƙasar sai ya zuba ruwa, sai ya zuba ruwa a na farkon ya goge ya goge ya goge, saganan sai ya kara biyuwa da sauran wankin da ya rige ko. Akhrajahu Muslim. Wa fi lafzin lahu yake cewa falyuriku, ya zubar da abin da yake abin da karin ya sa baki, ma'ana in sawan abinci ne ko abin sha ne, duk abin da in karin ya sa baki a ciki to mutum ya zubar da wannan abun, kar ya ce zai amfani da shi, kar ya ci wannan abun ko ya sha wannan abu, shine falyuriku, ya zubar da shi. Wali Tirmidhi yake cewa ukhrahunna, ɗaya daga cikin su a sa kasa kenan ko, au ulahunna biturab, ko kuma na farkon su, ukhrahunna na ƙarshen su a sa kasa, au ulahunna biturab, ko kuma na farkon su a sa kasa kenan ko, kamar yadda abun nan su wannan shakkun rawi ne. To duk dai abun da dai ake so ɗaya daga cikin wanke wannan a zamanto an haɗa da kasa an goge an goge, shine kawai abun da zai fitar da wannan virus ɗin nan ko. Yawwa, hadisin yana nuna akan cewa miyan kare najasa ne kenan. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Qala fil hirra, manzo Allah yake cewa game da kyanwa, mage kenan, yake cewa inna laysat bi najisi, ita ba najasa bace, inna ma hiya min at-tawafin alaikum, tana daga cikin wanda suke masu yawan kewaya a cikin ku, kewaye wanda suke yawan zagayawa a cikin ku. Dan haka dan mage ya taba mutum, ya taba jikin mutum, ba najasa ba ne, kamar yadda in ya sa baki cikin kwano ba yi umarni akan cewa a wanke ci kamar yadda aka umarni a na kare sai an wanke su bakwai ba. Akhrajahu al-arba'a, mutane guda huɗu suka fitar da su, su ne ashabu sunan kenan. Wasahahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya inganta shi, wa Ibn Khuzaimah da Ibn Khuzaimah. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, yake cewa ja'a arabiyyu, wani balarabe, wani mutumin kauye ya zo. An ce arabi mutumin da yake zaune a karkara, mutumin da yake zaune a kauye, sawa balarabe ne ko ba shi ba. Wani mutumin kauye ya zo, fa bala fi ta'ifatil masjid, sai fitsari a wani ɓangare na masallaci, ko kuma ce sai ya fara fitsari a wani ɓangare na masallaci. Fa zajarahu nasu, sai mutane suka fara mai tsawa, sun mutane suka mai tsawa akan wannan abin da ya aikata. Fa nahahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya hana su, sai manzo Allah ya hana su ko yawa. Falamma qada bawla, yayin da mutumin ne ya gama fitsarinsa gaba ɗaya kenan, wancan ya nuna kenan ya fara fitsari ne kenan, ba wai ya gama ba. Amara nabi sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin mamma, manzo Allah sai ya umurce shi aje a kawo wani babban guga haka, shine zanub, wanda yake cike da ruwa. Fa uhriqa alaihi, sai aka zuba akai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akai. Kenan ya nuna idan fitsari ya samu waje, to in an ɗebo ruwa aka zo aka zuba akai aka wanke shi kenan, ya wajen ya samu tsarki kenan, ba sai an canza ƙasar ba wajen ba haka. Yawwa, sai hadisin Abdullahi dan an Ibn Umar radiyallahu anhu, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah kara musu yadda, qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa uhillat lana maitatan, an halatta mana matattun abubuwa guda biyu, wa damani, da kuma jini guda biyu. Asali an sani dukkan Allah ya ce hurrimat alaikum maitatu, an haramta muku mataccen abu, wa damu, da kuma jini ko. To daga cikin wancan am ne, to sai hadisin din ya zama to yayi takhsisin almaitatan din da ake nufi banda abu kaza da abu kaza wanda za mu faɗa nan, wanda za mu karanta nan. Sannan da jini da aka ce wal dama, jinin da aka haramta banda jinin abubuwa guda biyu wanda za mu karanta nan kenan ko. Wancan ayan am, wannan kuma hadisin ya yi taksisin ta kenan, banda abu kaza da kaza. Maitatani wa damani, da jina ne guda biyu. Fa amma maitatani, amma kaga matattun abubuwa guda biyu wanda in suka mutu ba sai an yanka su ba za a ci su ne. Faljaradu, abu na farko akwai fara. Fara, a inda ake cin fara ba a buƙatar sai an yanka, don haka in ta mutu kawai za a ɗauka a ci ko. Walhutu, da kifi, kifaye, dukkan dangin kifaye dukansu, duk kifin da ya mutu kawai za a ɗiba a ci kawai, shikenan, ba maganan wai sai an yanka ko. To amma daman, amma kaga jinin da aka halatta shine fadihal, akwai sefa ko, asalinsa shi ma jini ne ya daskare ko, to shi wannan an halatta mu, an halatta mana. Wal kabd, da kuma hanta ko. Fadihal, sefa, wal kabd, da hanta, duka su asali su jini ne, amma sai suka yi abun nan, sai suka daskare, tunda sun daskare a waje ne ba a ciki ba, to don haka sun daskare, to don haka an halatta mana a ci wa'annan abubuwan ko. Akhrajahu Ahmad, a Imam Ahmad ya ruwaito, ya fitar da shi cikin Musnad ɗinsa, wa Ibn Majah, da Ibn Majah. Wa fi da'afin, yake ce a cikin hadisin akwai rauni, to amma da hadisin ya inganta, sahha mawqufan, haka malamai suka ce sahha mawqufan wa ma sahha marfu'an. Akwai marfu'i wanda ya kai zuwa ga manzon Allah, akwai kuma mawqufan wanda ya tsaya kan sahabi. To inda aka samu da'af din shine wanda ya kai zuwa ga manzon Allah, amma wanda ya tsaya akan sahabi shi Abdullahi dan Umar, shi hanyoyin duka sai hanyar ta inganta, ya inganta zuwa ga Abdullahi dan Umar. To kuma Abdullahi dan Umar idan ya ce uhillat lana, an halatta mana, to ana ɗaukar shi ma marfu'un ne hukman, ana ɗauka akan cewa wane ne wanda ya halatta musu, shari'a ta halatta musu kenan. Uhillat lana, don ba zai faɗi wannan abun da ra'ayinsa ba ne ko. Yawwa, wannan ba ra'ayinsa ba ne, da haka hadisin ya inganta duka. Zaka ga hadisin ya inganta akan cewa an halatta fari da fara da kifaye wanda suka mutu, kamar yadda aka halatta mana sefa da kuma hanta, waɗanda sefa da hanta waɗanda ake samu a cikin dabbobi ɗin nan ko. Yawwa. Sai wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa idza waqa'a adh-dhubab fi sharabi ahadikum, idan kuda Ta fada cikin abin shan ɗaya daga cikin falyagmisu, to ya nutsar da wannan kudan, thumma liyanzi'hu, bayan ya nutsar da shi sai ya cire shi. Fa inna fi ahadi janahihi da'an, saboda ɗaya daga cikin fuka-fukansa akwai cuta, wa fil akhar, a ɗayan kuma akwai shifa, akwai waraka ko. Akhrajahu al-Bukhari, Imam Bukhari rawaito, Abu Dawud wa zada. Abu Dawud shi kuma ya ƙara yake cewa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi da, in ya tashi faɗuwa yana faɗuwa ne ta fuffuken da yake da cutar. To da haka duk yana faɗuwa in mutum ya cire to ya zuba mai cuta, an gane ko, na maganin kuma bai shiga ba. To amma sanda mutum ya nutsar da shi to yanzu ya zamanto ya sa cuta kuma ga kuma magani kenan ko. Haka Allah subhanahu wataala ya sanya jinsinsa, shi ɓangare ɗaya cuta, ɓangare ɗaya dabba, ɓangare ɗaya magani ko. Eh, haka Allah subhanahu wataala ya sanya, kamar da kowace cuta tana da magani. Sai dai an gane ko ba a gane ba ko, sai dai mutuwa da tsufa. Wa Nabi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa ma qudiya min al-bahima, duk abin da aka yanka min al-bahimati daga cikin dabba. Idan aka ce bahima su ne bahimatul an'am, su ne rakumin shanu da awakai da tumakai haka. Duk abin da aka je aka yanko su, wahi hayyatun, tana raye, fa huwa maitun, to shi ma mataccen abu ne. Yawa hukuncin sa hukuncin matacce ɗaya ne, yanda wanda in wancin ya ci matacciyar dabba yayi haramun, to haka shi ma wanda ya je yanko wani abu na daga jikin dabba ya zo ya gasa ya ci, shi ma ya ci mushe ko. Sannan kuma ya yi zalunci misali ta yadda ya cutar da wannan dabbar ya je ya yi abun nan ɗinsu ba tare da ta mutu ba. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Don haka Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Abinda nake so mu gane, wannan karatun da muna yin shi a takaicin takaitawa ne, ba wani tsawaita bayani ba ko. Wanda Allah subhanahu wataala ya sa yana fahimtar larabci sai ya koma zuwa ga sharhin littafin wannan. Kawai abinda muke so a fahimci littafin, wanda yake da ido sai ya koma zuwa shuru. Akwai sharhi da wanda aka ma Bulugul Maram, Fatul Dhul Jalali wal Ikram na Muhammad Salihu Usaimin, babban malami, mujalladi 4. Mutum ya koma sai ya je ya duba hadisan nan, zai samu bayanai sosai. Kamar yadda akwai Subul Salam na Imamu San'ani, shi ma ya yi sharhi ne wanda yake mai kyau sosai. Sannan kuma akwai Tawdih kusan mujalladi 6, shi ma na sharhin Bulugul Maram. Sannan akwai Badru Tamam, sannan akwai sharhu Bulugul Maram na Ibn Baz da sauran shuru wanda aka ba wannan littattafan wanda ke masu yawan gaske. To duka duk wanda aka ce idan ya je ya buɗe can ba zai iya karanta ba har ya fahimta, to ko an ɗauko bayanan aka zo aka mai nan ba lalle ba ne ya fahimta. So ya fi kyau ka a tarjama mai kawai abun nan, yana da kyau kawai a tarjama mai, a dan faɗa mai ma'anan a takaicin takaitawa. Ran da Allah ya kai zuwa ga wancan din sai ya je ya wasa a bayanansa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya mana albarka a cikin rayuwar mu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.